Shi ya nuna majalisa tana yin aikin da ya kamata ta yi, kuma ba da la'akari da bambancin jam'iyya ko kuma bambancin harshe ba ko ƙabilanci, tunda ita tana yin aiki ne ga abin da aka ɗora mata. Wanda kuma tuni ƙungiyance mun bi hanyoyi da za mu rarrashi ita kanta majalisar dokoki da kuma a neman maslaha tsakankanin wannan abubuwa suka faru guda biyu, wanda kuma insha Allahu na san za a daidaita. Tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani, iyaka kusanci kenan. Sunana Yahaya Abubakar Mafara, shugaban ƙaramar hukumar ta Mafara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Jami'in hulɗa da jama'a.
A to gashi yau mun ga wani labari ya fito daga majalisar dokokin jihar Zamfara a cewa wannan majalisa ta tsige biyu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Zamfara.
Haka.
Ya ƙungiyar ku ta ji da wannan al'amari?
To, kamar da na yi da wasu manema labarai nake cewa a waiwaye adon tafiya, sannan kuma tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani, iyaka kusanci kenan. So bisa ga waɗannan hujjoji guda biyu ka iya nuna ma cewa tsakanin majalisa da ƙananan hukumomi akwai alaƙa mai ƙarfin gaske. Domin kuwa sha'anin kasafin kuɗin ƙananan hukumomi da kuma tattauna yadda kuɗin za su tafi ga doka ta ƙasa ya ta'allaka ne ga majalisar dokoki ta jiha. Wala Allah akwai wani 'yan kurakurai da su suka hanga a waɗannan mambobin namu guda biyu, wanda kuma gyara kayanka baya zama sauke mu raba. To kila suna so su jawo hankalin su waɗannan mambobin ne da ma sauran shugabannin ƙananan hukumomi domin kowa ya iya gane bakin hurumin da doka ta ɗibar mishi. Ni a wannan mahanga na kalli wannan dakatarwa.
Amma da dama wasu na ta'allaka wannan dakatarwa da matakin da shi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum ya ɗauka na nuna rashin biyar Gwamna Dauda Lawal a jam'iyyar APC da kuka koma. A baka ganin cewa wannan magana tasu tana da ƙanshin gaskiya?
To, Mai Biredi, kamar dai da na sani, na san cewa Gwamna Dauda mutum ne wanda adda hankali da basira da kuma ba kowa 'yanci da dama. Idan baka manta ba, cikin maganganun da aka yi ko ake zargin shi shugaban ƙaramar hukuma da su na Bukkuyum, har da maganar tsaro da yake ta yi akan cewa kacokan kamar gwamna bai yi abin da ya kamata na taka rawar gani ba ga harkar tsaron yankin shi, wanda sanin kowa ne harkar tsaro dukkaninta kaso 100 bisa ɗarinta ya ta'allaka ne ga gwamnatin tarayya, wanda da gwamna da local government chairman su mataimaka ne kawai ga wannan fannin, kuma dokar ƙasa haka ta tsara, kuma haka yake, kuma haka ya kamata a bita. So wala Allah kila in wannan magana tana iya sa majalisa ta ga ya wuce gona da iri ko ya zama ya shiga hurumin da ba nashi ba, to shi ma sai na iya zama dalilin laftar da shi, amma ba dalilin rashin bin gwamnati jam'iyya ba.
Honorable.
Na'am.
A yawanci wasu na ganin wannan sha'ani na dakatarwa Kusan abu ne wanda kusan za a ce a daidai wannan gaɓar da ake ciki ba hali ne da kusan al'ummar jihar Zamfara, ko in ce 'ya'yan jam'iyyar APC suke buƙata ba. Ba ka ganin cewa wannan tamkar koma baya ne ga tafiyar jagoranci, kuma musamman ganin irin wannan lokaci da ake ciki wanda ga kakar zaɓe na ƙaratowa?
Ai ina ganin idan ka kalli yadda abubuwa suke gudana, za ka lura da cewa ita kanta gwamnatin tarayya, idan wani mutum ya yi ba daidai ba, ko gobe za a zaɓe, takan yi ƙoƙari ta gwada mai rashin daidai ne kuma ta ladabtar da shi. To kaga idan wani abu ne an kai wanda ba daidai ba, wannan shi ya nuna majalisa tana yin aikin da ya kamata ta yi, kuma ba da la'akari da bambancin jam'iyya ko kuma bambancin harshe ba ko ƙabilanci, tunda ita tana yin aiki ne ga abin da aka ɗora mata.
A matsayin ku na abokansu waɗanda tare an ka zaɓe ku kuma tare kuke aiki a wuri guda, kukan zanna a yi mitin duk ƙarshen wata, ya kun ka ji da wannan dakatarwa da an ka masu?
Ai kamar kana da hannu biyu ne sai a yanke maka yatsa ɗaya. To kaga sauran yatsun guda tara dole suna da wannan raɗaɗin cire yatsa ɗaya ko biyu, kuma za su samu discomfort, abin da Bahaushe ka ce ma rashin natsuwa, wanda kuma tuni ƙungiyance mun bi hanyoyi da za mu rarrashi ita kanta majalisar dokoki da kuma a neman maslaha tsakankanin wannan abubuwa suka faru guda biyu, wanda kuma insha Allahu na san za a daidaita.